Ce menene hukuncin yanka layya kafin limami?
Layya.
Ka yanka layya
A to ai ka ci nama ne kawai, amma baka da wannan ladan layya ɗin ko ɗaya.
Inda ka yanka kafin
Haka manzon Allah ya faɗa. Ya ce duk mutumin da ya yi layya kafin liman ya yanka, fa inna ma akala lahama min al-luhum. Ya dai ci nama, amma maganar ya layya bai layya ba.
Sai an jira liman kenan.
Dole sai an jira liman ya yanka, sai dai idan ba ku da sallar idi a gurin, to sai ku yi awo da wani idi wanda yake mafi kusa da ku. Ku duba ku kaddara akan lokacin da kuke kallon yanzu an yi yanka a ciki. To ai liman yana da ƙarfi sosai wajen ɓangaren layya. Da haka abin da ɗan adam zai tashi kawai shine a duba a tabbatar liman ya yanka. Idan ya yanka shi kenan. Idan kuma Allah bai hore masa ba rago, sai ya faɗa mutane ya ce to jama'a, bana Allah bai ba mu rago ba. Babu laifi, sai ya bada umarni sai a yanka. To haka aka waye gari liman bai da rago, zai iya faɗa mutane. Ba dole ba ne. Mu la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah ba zai kallafa maka ba sai abin da ya baka. Da Allah liman bai da rago, shi kenan sai ya zo ya ce to jama'a musulmi, kowa ya je ya yanka, mu bari Allah bai hore mana ba. To daga lokacin da ya wannan zancen, to sai kowa ya je ya yanka sa shi ma a gida. To haka shi ma liman ɗin yake. Allah ya sa mu gane.
Masha Allah.